Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Agajin Gaggawa. Yau shirin Agajin Gaggawa ya samu bakuncin shugaban ƙungiyar mai zaman kanta ta Nigerian Red Cross Society reshen jihar Kano, inda muke tare da babban sakatare ba, Alhaji Musa Di Abdullahi. Muna maka barka da zuwa wannan.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin kafuwar wannan ƙungiyar da kuma dalilan da ya sa aka kafa ƙungiyar, kuma watakila in hali ya yi mu ji waɗanne irin ayyuka ƙungiyar take yi da kuma yadda take gudanar da su. So tambayoyin kar su zama masu yawa ko?
Haka ne, masha Allah.
Mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. To farko dai, makasudin kafa ita wannan ƙungiyar.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross ƙungiya ce da aka kirkiro ta tun hijira 1859, yayin da aka yi wani yaƙi tsakanin ƙasar Austria da kuma France a wani ƙauye na Italy da ake kira Solferino. To, a wannan lokaci an yi rigingimu, an kashe mutane da kuma an jikatar da mutane sama da 40,000. A wannan lokaci shine akwai wani ɗan kasuwa mai yin fatauci mai suna Henry Dunant. Ya tafi ƙasar wannan Italy domin ya nemo izini da kuma siyan kayayyaki na buɗe kamfanin yin fulawa a ƙasarsa. So da ya zo wannan ƙauye na Solferino, sai ya tarar mutane da yawa an kashe su, wasu kuma sun jikkata, amma ba wanda yake ba su wata kula, domin a wannan lokaci babu wata ƙungiya mai zaman kanta ko ta gwamnati da take taimaka mutane da aka ƙirƙiro ta yayin da aka samu irin wannan ibtila'i. A bisa haka ne nan da nan ya samo matasa da suke wannan ƙauye, kuma ya samu likitoci guda biyu da lauya guda ɗaya da kuma soja army general guda ɗaya da shi kansa Henry Dunant, suka dinga ɗiban waɗanda suka wannan jikkatar suna kai su wuri na kaman kasuwa ko kuma makarantu da suke kusa da wurin domin a ba su kulawa na taimakon farko.
Gurin da ba shi da alaƙa da inda ake faɗa.
Eh, ba da alaƙa da ake faɗa, da kuma gurin lafiyayyen guri ne, yana da tsafta, yana da kulawa da za a iya bayarwa yadda ya kamata. Wanda suka zub da jini, likitocin nan suka dinga nuna wa'annan matasa yadda za su tsaye da jini, wanda kuma suka yi rauni ya za su yi musu, wanda numfashinsu ya kusa ɗaukewa ya za a dawo da numfashinsu, aka ba su kulawa ta gaggawa ta musamman. To alhamdulillahi, suka ga cewa sun yi ƙoƙari sun taimaka wa mutane da dama, sun ceci rayukansu waɗanda suka jikkatan nan. Sai kuma ga cewa to ai akwai gawawwaki da yawa da suke ƙasa wanda suke buƙatar a kwashe su a je a birni, wanda in ba a bar su ba kuma zai iya jawo annoba ta ɓarke, a kuma samun wata kuma matsalar. Shi ma nan da nan aka sa aka faɗakar da gwamnati cewa to ana da buƙata a kwashe waɗannan gawawwaki a je a binne domin gari ya zauna lafiya. A cikin gaggawa suka yi wannan. Bayan an haka sannan su waɗannan su biyar, likitocin nan guda biyu da army general guda ɗaya da lauyan nan guda ɗaya da shi kansa Henry Dunant, suka je suka zauna suka rubuta wani littafi mai suna Memory of Solferino, wato littafin tunawa da wannan yaƙin da aka yi na Solferino, abin da ya faru da kuma abin da suka yi. Suka ba da shawarwari ga gwamnati cewa to ya kamata a ƙirƙiro wata ƙungiya mai zaman kanta wadda kawai za ta dinga taimaka al'umma yayin da dukkan wani ibtila'i ya faru, ko kuma a'a ana zaman lafiya, ya za su dinga taimaka al'umma akan ɓangaren lafiya, akan ɓangaren tallafi, akan ɓangaren wani abu da ya faru da za a ba da gudunmuwa ta gaggawa. To alhamdulillahi, lokacin nan ƙasashe 25 nan da nan suka ga cewa su sun yi rijista suna son a buɗe wannan ƙungiya. Sai ga cewa to wani suna za a sa mata kuma wace alama za a sa mata? Shine aka ce a sa mata suna Red Cross.
Red Cross.
Dalilin Red Cross shine aka ga cewa to mutumin nan da ya kirkiro wannan ƙungiya ya ba da gudunmuwa ya ajiye tafiyarsa da yake nemo ya zo ya ci gaba da harkarsa ta kasuwanci, ɗan ƙasar Switzerland ne. Sai aka cewa to amfani da tutar ƙasarsa, tunda ita dama tutar ƙasar Switzerland white cross ne akan background ja. Sai ga cewa to ai kuma ana son a ga cewa ƙungiyar nan Ta kowa ce, ba ta ɗaukan ɓangare, ba ta ɗaukan ta wata ƙasa ce ko kuma wani siyasa.
Ba ta ɗauki cewa ita ta
Saboda haka sai aka ce to a yi reversing ɗin wannan tutar. Maimakon white cross a yi amfani da red cross, a mai da shi ja. Background ɗin kuma ya zama fari. Kuma menene manufar wannan ƙungiya? Ta zama na cewar kawai da kaga Red Cross kaga ceto, kaga zaman lafiya, kaga tausayi. Saboda haka kaga ƙasar Switzerland ba su ce a ai wannan ƙungiya ta su ce domin aka.
saboda tutar mu
To amma shi dama dan a karrama shi kuma a karrama ƙasarsa shine aka yi wannan. Ƙasashe to duk za su yi wannan sai ƙasar da ta samu 'yancin kanta shine za a buɗe wannan ƙungiya a ƙasar.
Ma'ana duk ƙasar da ta ce tana da sha'awar shiga wannan tsarin ba za ta shiga ba sai 'yancin kanta.
tsarin sai tana da 'Yancin kanta. Misali, Nigerian da Red Cross. Red Cross ta zo Najeriya tun hijira 1917, 1917.
1917.
To a wannan lokaci ana kiran Red Cross a Najeriya British Red Cross Nigeria Branch. Dalili, lokacin nan Najeriya ba ta samu 'yancin kanta ba, amma kuma mulkin Turawa a wannan lokaci. Saboda haka sai ake kiranta British Red Cross Nigeria Branch, wato reshe ne na ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross amma ta Britain a Najeriya, ta Turawa. To amma hijira 1960 na 1960 sai ya zama na cewa gwamnati Najeriya ta samu 'yancin kanta.
1960.
Saboda haka ita ma ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross shine ita ta ma ta samu wannan 'yancin kan nata, ta zama Nigerian Red Cross, ƙungiyar agajin gaggawa ta Najeriya. Akwai component guda uku, wato ginshiƙai guda uku na akwai ƙasar amin, akwai ƙungiyar agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa, wato International Committee of the Red Cross. Ita wannan ita ce ƙungiya da take kula da ɓangaren rigingimu idan an samu ana yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, ko kuma a ƙasar ana samu sojoji suna faɗa, ko kuma wasu 'yan ta'adda su zo suna rigingimu, a kama mutane, ɗalibai ko wasu abu, a je a ta gayyara su, a sa su a wani hali.
A sa su a cikin wani mawuyacin hali.
To ICRC su ne suke yin irin kula da irin wannan, suna ba da gudunmawa ta musamman. Ko kuma a'a, an kama mutane a wurin yaƙi, an ce su ne prisoners of war, an je an detaining nasu, to tana zuwa ta je ta yi yarjejeniya, ta yi negotiating, a ga cewa yaya za a saki wa'annan na tsakanin wannan ƙasa da ƙasa, a yi exchange na prisoners ba tare da an kashe ba. Tana gabatar da cewar kashe mutane ba shine daidai ba, ba shine ƙwarewar yaƙi ba, ba shine zaman lafiya ba, amma ba a hana a kama mutum a je a ajiye shi ba, a zo a zauna a yi sulhu, a yi dialogue, a ce wato yau mutanen ku da aka kama an sake su. To ƙungiyar agajin gaggawa ta ƙasa da ƙasa ta ICRC ta Red Cross to tana yin wayannan abubuwa, tana ba da tallafi a prisons da sauransu, da kuma horo na musamman, faɗakar da manyan ƙasashe da kuma masu riƙe makamai cewar yaya ma abinda akwai abinda muke kira international humanitarian law, dokoki na ƙasa da ƙasa Na ƙasashe.
na ƙasashe.
To su suka ƙware a wajen wayannan, suna faɗakar da manya-manyan sojoji da sauran jami'ai na masu riƙe da abin nan ɗin uniform na sojoji, 'yan sanda ne, DSS ne, immigration da sauransu. To duk abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, su ne suke yin wannan. Su kuma
Kafin ka yi nisa, kamar yadda waɗannan abin da ka zayyano cewar ita hukumar ICRC tana yi, idan ta ya take yi? Ana sanar da ita ne ko kuma ita ce take ganin ya kamata tun daga abu can yana faruwa bari ta je?
Akwai abin da muke kira National Society, wato kamar Nigerian Red Cross, British Red Cross, Ghana Red Cross. To mu ne ƙasa ce da take da membobinta a ƙasar nan. Duk abin da yake faruwa suna aiki kafaɗa da kafaɗa da ita wancan ɓangare na ICRC. To bayan ita ICRC akwai kuma International Federations of Red Cross and Red Crescent Society. Ita kuma tana kula da dukkan ƙasashe na duniya wanda suka yi rijista da Red Cross ko Red Crescent, wanda shine cewar me duk wani abu da ya danganci ɓangaren lafiya, barkewar annoba.
Diphtheria ce, measles ne, spinal whatever, duk abubuwa da suka faru.
Su muran mashaƙo laka kake magana.
da sauran muran mashaƙo, Ciwon laka da kuma kamar su zazzaɓin sauro da sauransu.
Zazzabin cizon sauro.
Cizon sauro. So duk irin wa'annan su, duk abin da ya shafi ɓangaren lafiya, a faɗakar da al'umma cuta kaza tana da illa, ga yanda za a guji kamuwa da ita, in kuma an kamu da ita, ga yanda za a samu waraka. To tsaftar muhalli, tsaftar abinci, tsaftar jiki da sauransu duk suna ba da gudunmuwa ƙasashe-ƙasashe su gane cewar su ma sun yi aiki da National Society, wato kamar Nigerian Red Cross, kamar yadda na ba da bayani, muna aiki tare da su. Duk waɗansu abubuwa da suka shafi ɓangaren lafiya da su muke aiki. To kuma muna da buƙatar wani tallafi, su kuma su dama tun da su ne suke kula da ƙasashen duniya ga baki ɗaya, suna iya samo wata gudunmuwa da za su iya ba wannan ƙasa da aka samu ɓarkewa irin wannan annobar da ta faru, domin a ga tabbatar an yi ƙoƙari an yi abubuwa yadda ya kamata, an ba da gudunmuwa daidai gwargwado. To ita kuma National Society, wato kamar yadda na faɗa Nigerian Red Cross, to ita kuma abin da take yi shine ta ga cewar ta yi aiki, ta buɗe rassa a ƙananan hukumomi da unguwanni da makarantu da sauran gurare da ake da al'umma, a ga cewar ana faɗakar da al'umma, sun nuna cewa suna da buƙatar a buɗe musu wannan ƙungiya ta zama na cewar suna da ilimi a ƙauyukansu da lungu da saƙo, yadda idan wani abu ya taso na buƙatar taimako, za a ga cewar sun yi abun cikin gaggawa yadda ya kamata. Ya kasance cewar ita wannan ƙungiya tana ba da taimako da kuma tallafi. Taimako yayin da aka ce an samu wani abu na gaggawa, hatsari, gini ne ya rushe, a hatsari aka yi na mota, jirgin sama ne ya faɗo, makamancin wa'annan, za a je Ibtila'i ko gobara haka ta faru, za a yi ƙoƙari a je wa'anda abun ya shafa, a ga cewa an ceci rayukansu, an ba su kulawa ta musamman wa'anda suka yi rauni, an ba su kulawa taimakon farko ɗin nan, sannan a kai su asibiti.
gobara.
Tallafi kuma shi kuma wani abu ne daban. Misali an yi gobara, a'a an yi rashin ruwa, an sami fari na gonaki da sauransu, ko kuma ambaliyar ruwan shi kuma yayi yawa.
An samu kamar
Matsalar ruwa biyu ce, ko fari a yi rashin ruwa, noma ya zama na cewar ba a samu ingantaccen kayan gona a wannan shekara ba, ko kuma a'a Allah ya kawo ruwan yayi yawa, aka samu ambaliyar ruwa, gonakin ma ruwa ya tafi da shukar da aka yi, sannan gidaje sun rushe, mutane sun rasa muhallai. To ƙungiyar agajin gaggawa tana ba da gudunmawa irin wa'annan mutane in samu irin wannan ibtila'i, a je a tantance wane ne su wane ne suka samu irin wayannan, kuma wani irin gudunmawa ya kamata a basu.